Namu cikin tawagarsa, kamar da aka ambata, akwai jagoranmu na nan kuma daga cikin jagororinmu a wannan ƙasa, Alhaji Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, da Taliya Leboke, da Abdul Ningi, da Sanata La, sauran shugabanni mara mishi baya. Mu zo nan ta'aziyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kalla ko da wannan al'amari ya faru, da girma kuma mataimakin shugaban ƙasa baya Najeriya, ya turo babban ɗansa, tawaga suka zo nan suka yi ta'aziyya. Kuma bisa ga alaƙar da ke tsakanin ƙarshe da musamman, daga haka ya dace kuma ya nuna jagoranci yau don mu zo mu ƙara jaddada wannan ta'aziyya da addu'a ga wannan ɗa naka, ɗan uwanmu Muhammad Awwal, da Allah ya karɓa bisa ga cikin adadin shi. A matsayinmu na musulmi, mun san cewa kowace rayuwa daga Allah take, kuma ga Allah za ta koma a lokacin da Allah ya ɗiban mata. Lokacin shi ya yi. Mun san kai babban malami ne wanda ba kana an san wannan Allah ne, kuma Allah kaɗai ke iya haka. An bar mu Allah, kuma mun tabbatar da cewa wannan ba Allah ya mishi rahama, Allah ya fi kurakuransa, Allah ya ba shi aljanna firdaus ba tare da hisabi ba. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya kara samu zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa tamu. Allah ya yi mana dukkan damuwa. Muna ƙara yaba malam ga dukkan ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa al'umma musulmi Allah ya haɗa kanmu, kuma Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta'aziyya kenan a madadin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari jawabi daga bakin malam. Akramakumullahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma kuma mai masaukin baƙi Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, mai girma Sanata Abdul Ningi, mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal kuma sanata a yau, mai girma tsohon gwamnan Cross River, mai girma sauran iyaye da ke tare da mu a wannan guri wanda suka rako mai girma Vice President na tsohuwar gwamnatin tarayyar Najeriya, ranka ya daɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ranka ya daɗe, muna nuna jin daɗinmu da godiyanmu bisa nuna alhini da jimami da kai na rashin babban ɗana Muhammad Awal Yusuf Sambo, ka bar ɗimbin hidimomin da ke gabanka ka taho domin ka gabatar da ta'aziyya zuwa gare ni. Ranka ya daɗe, muna ƙara godiya ƙwarai-ƙwarai, kuma muna yi maka addu'o'in fatan alkhairi, kuma kyakkyawan niyyar da kake da shi da burin da kake da shi a wannan ƙasa, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar maka. Ranka ya daɗe, a ƙara isan mana da godiya zuwa ga wa'innan iyaye masu albarka, shi mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, da gajin wannan rasuwa kusan ya zauna a wannan falo kusan awa ɗaya kafin a yi jana'iza, da shi muka yi jana'iza. Kuma ranka ya daɗe, shi mai girma Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal shi ma ya zo ya yi takakka, ya zo ya gudanar da ta'aziyya kafin yau. Ranka ya daɗe, kai kuma daga jin wannan rasuwa, duk da ba ka Najeriya, amma ka sa ainihin ta'aziyyarka a dukkan kafafen yaɗa labaranka na Twitter da ainihin sauran gurare gaba ɗaya, wanda ɗimbin wasu bayin Allah ma daga shafinka suka ji labarin wannan rasuwa. Muna godiya ƙwarai, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma ranka ya daɗe, bayan haka ka sake turo a ɗaya daga cikin manyan 'ya'yanka, mai girma kwamishina na ayyuka na jihar Adamawa, Alhaji Adamu, ya sake zuwa tare da tawaga ya wakilce ka, amma duk da haka dai kaga wannan bai isa ba, sai ka taso da kanka ka zo. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske. Yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo ka lafiya, ranka ya daɗe, muna roƙon Allah da kai da abokan tafiyarka, Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare lafiyarku da dukiyarku da abin hawanku da hanyar da za ku bi, Allah ya mai da ku gida lafiya. ‘Yan uwa, wai Hausawa suna wani karin magana, suna cewa nagari na kowa, mugu kuma na mai shi ne. Mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ni a matsayina na mai wa'azi, a lokacin da kana vice president a ƙasar nan, na sha faɗi ma wasu mutane in dalilin magana ya tashi. Lokacin da kana vice president, muke cikin mutane, muke jin maganganun da suke faɗi, sai in tace damuwoyin da na ji mutane na faɗi a kanka ko a kan gwamnatinku, sai in yi a rubuce number one, number two, har adadin 10 ko 12 ko 15, in yi kwafi uku, nemi izininka kuma ka bani dama in shiga ofis a gabanka bayan mun yi addu'a, in ce ranka ya daɗe, wasu damuwoyi ne nike ji mutane suna faɗi game da gwamnatinku ko game da kai, shine muke so mu karanta maka ka ji don ku gyara, sai ka bani dama. Zan miƙa kwafi ɗaya ka riƙe, ni in riƙe kwafi ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau ya riƙe kwafi ɗaya. Ina karantawa har sai ka banni na ƙare gaba ɗaya, sannan ka biyo ɗaya bayan ɗaya kana bani amsa. Ka ce min, "Malam, abu kaza yanzu," kai ka ce, "Sheikh, abu kaza da kai magana za mu iya gyara wannan amma bisa hikima. Abu kaza yanzu ba za mu iya gyara shi ba don dalili kaza." Haka za ka bi item by items har zuwa ƙarshe. Ba kowa mai matsayi irin ka a nan ƙasar zai ba da irin wannan damar a mai wannan ba. Akan wannan dalilin na sha gaya wa mutane irin wannan. Akwai ɗimbin mutane da ka taimaka, talakawa, ka saya masu gidaje ta dalili na, ta hannuna, kai baka san iyakarsu ba, ni ma ban san iyakarsu ba. Ranka ya daɗe, ranar da zan aurar da wasu yara na guda uku, na tafi na kai maka invitation, na roƙe ka kai za ka zo ka ba da aurensu, kuma ka amsa mun, ka juya bayan invitation ka tambaye ni date, na faɗi. A gidana za a yi ko a masallaci? Na ce a masallaci. Ka tambaya, tun daga wannan ranar kake tambaya, kuma a ranar ba ka Najeriya, kana ƙasar Dubai, amma ka taso ka zo ka ba da auren wa'innan yara, sannan ka tashi ka koma. Kuma bayan wannan, jama'a ku zama shaida, bayan ɗaura auren da mai girma waziri ya zo ya yi, kuma ya bani wani abu ya ce ma yaran hidimomin auren, amma ba zan gaya maku ko nawa ba ne. Allah ya taimaki mai girma waziri, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, muna roƙa maka Allah, Allah ya maka taimako, Allah ya maka jagora. ‘Yan uwa kusa da nesa duka muna godiya, sauran wakilai da muke zama don jiran ka muna ƙara godiya duka da kulawa da aka bamu. Allah muke roƙo ya taimako ya jagora, Allah ya saka da alkhairi, sai addu'a.
Za mu
Ya ce shi kenan na tambola.
To, ‘yan uwa, mun amshi ta'aziyya daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon yanda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لمحمد أول واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم اغفر له ذنوبه ما قدمه وما أخره وما أسرره وما أعلمه وما أنت لم بأحد منا. يا الله muna tawassuli da wannan ta'aziyya. Salamun ala ali Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidun, salamun alaikum bima sabartum wa ni'mal uqbad dar, salamun hiya hatta matla'il fajr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.